Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, wasiyata.
Ka ji dai abin da yake faruwa, amma na san in na je na gaya wa Abba na ba zai taɓa bari hakan ta faru ba.
To ka ji dai abin da yake faruwa, Abba. Kawai ina biyayya gare su ne, amma Allah ya sani ba na son wanda suke so su haɗa ni da su, tunda ni ina da zaɓi na.
Ina kike? Kwantar da hankalinki. Idan burinsa ya ci mutuncinki, to can mutuncin me yake so yi? Shi ɗin me? Har ya isa? Eh? Auren dole ai tsohon yayi ne wannan. Tun zamanin annabawa ma ba ai ba auren dole ba bare yanzu. Da kai waye. In ban da tushewar basira irin tasa. Ya rage da lokacin muna ƙanana za a kai mu Maiduguri karatu. Yaƙi. In ma ya je guduwa yake yi, dawowa gida yake yi. Lokacin ma karatun yana salin alin Maiduguri na lafiya ƙalau. A ƙarshe ka tafi Maiduguri. Ba yanzu da abin zan fara fujima ba. Aka zo aka tirsasa shi ya ƙi karatun nan, mu kuma muka zauna muka daure muka gama, muka san baki muka san bari muka dawo. Kuma ya ce zai miki auren dole, wallahi bai isa ba. Kar ki damu.
To,
Abin da nake so da ke shi dai wanda kike so din shi kin tabbata shi kike so?
ina son shi Abba, kuma shi ma yana so na fiye da yadda nake son shi.
To kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Wannan abu da yake so yi miki bai isa ba, ba kuma za a yi ba. Haka ake yi? Yanzu ita mummuna da za a aura masa mummuna, haka aka masa? Haka aka yi masa? Sai da aka zaɓo masa 'yan mata sun fi guda 40, duk wacce aka zaɓo sai ya ce baya so. Sannan kuma shi zai miki haka bai isa ba wallahi.
To Abba.
Ta yi jiki.
Na gode.
Ya?
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, wasiyata, wasiyata.
Yaya, ina kwana?
Lafiya lau.
Ni zan fita.
To ki je koma gida, ina son ganin ki.
Wasiyata, wasiyata. Gado mata na samu nai. Wasiyata, wasiyata.
Aisha,
Na'am.
Allah ya ji kan mahaifinki.
Amin.
Kuma yau dai kusan abubuwa sun zo ƙarshe game da abubuwan da mahaifinki ya bari. Allah ya gafarta masa. Daga cikin abubuwa na dukiyarsa da ya bari, an je an raba gado. Kin samu gida guda ɗaya da gona, sannan da awaki daga cikin dabbobinsa da yake kiwatawa. Saboda haka shi yasa na ce ki tsaya, wannan komai yana cikin abubuwan da aka yi. Za ki gansu a rubuce.
Gado mata na samu nai. Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa.
Na gode da wannan ƙoƙarin da aka yi min.
Ba komai Aisha, wannan ai hakkinki ne.
Fata na dai ki kula da su, ki amfani da su ta hanyar da ya dace. Allah ya gafarta masa. Abu na ƙarshe da nake so ki yi amfani da shi, ki kula da waɗannan abubuwa, ki ririta su. Shi dai Allah shi yake wa mutum arziki, ba za ki wa 'ya'yanki arziki ba. Amma dai kamar yadda ke ma aka bar maki gadon nan, idan kika kula da shi, baki almubazzarantar da su ba, kika yi amfani da shi, to su ma za su amfana a gaba.
Eh, kana ji na? Kana ji na?
Ina jin ka yaya, na ji nace na ji ai.
Ba ka da mutunci, eh na faɗa. Ni mu za ka ce mutunci? To wallahi baka isa ba.
A'a yaya, ka yi haƙuri dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ni ma ba wai na takura ba ne na ce yarinyar nan dole sai ta abu. Tunda dai ka nuna baka son abin nan, na ji abin da ka ce.
Ah, to ga yarinya ta zo tana gaya min cewar za ka mata dole? Za ka aure mata wanda ba ta ƙauna? Haka ake yi? Kai dole aka yi maka? ‘Yan mata nawa aka nemo maka ka ce ba ka so, daga ƙarshe ka ƙare da yawan mu nan.
Salamu alaikum.
To mutuwar hajiya mai ɗaki na ita ta kawo haka. To shikenan. To madalla. Madalla. Zan zo ai daniya zuwa ne wallahi. Ai zuwan da ne kenan wallahi zuwa ne in ce maka mutunci. To ina zuwa sai ka ce baka nan. To sa'ar kaɗai baka nan da kana nan da hagarcin mutunci. To kuma wannan rikin ruwanka. In ka dawo ka zuwa ka same ni ko ka buga min waya. Ni kuma zan yi. To madalla.
Allah ya ji kan hajiya.
Amin amin. Amin amin bana.
Allah, Allah ka gafarta hajiya.
Amin dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ai, jiya na je garin su na kwan.
Allah.
Da na je garin su na kwan sai ta ce in na zo mu tafi da kai.
Ita buntance ta ce maka in ka zo guri na ka kira ni?
Ya wuce wai. Kuma ta ce in ma ba za ka je ba in danke ka.
A'a ba wai ba zan je ai. Abun nufi.
Eh.
Ina ka je ne?
A makwantai na kwan.
A kuma kwantan gurin sun ka kwana?
Ai a can nake.
Allah sarki. Ita hajiyan ce ta ce na gani kuma ai.
Baka ga alama ba? To,
Ita hajiyan ce ta ce ka kira ni?
kuma ta ma in na ga ba za ka zo ban ɗauke ka aka in kai ka in maka ɗaurin goro.
Allah sarki. Allah wannan gaskiya ne.
In ɗauke ka aka.
Kai ne ka je gurin hajiya ka yi mata magana.
Wayo.
Ta tambaye ka a kuma kwantar.
Kwana na hida a can. A makwantai. Kwana na hida. Wata ran in baccin wata ran ba zan baccin ba take gaya mun.
Allahu akbar.
Yanzu kawai shirya za To, yayi to.
Tace ina zuwa zan je ai. Zan ai. Tace maka in ka zo ka kira ni. Allah sarki.
Wallahi.
Kai tafi da ka. Me ne kallo?
Ta ai wallahi gurin nan zan tsaya ka dawo. Duk abin da isa ka bar gurin nan wallahi zai sa ka dawo. Kai wallahi kai Allah wallahi gurin ma Allah gurin ma ya je. Kai.
Isa na kirawo ki, kawu ya kira ni a waya, ya inda ya shiga ba tana yake fita ba. To ba wai ban ji daɗin abin da ya gaya min ba, ba matsala ba ne. Ita rayuwa yanzu da kika sani kowa yana zaɓar abin da ransa yake so. Saboda haka kawu ya kira ni a waya ya ci min mutunci ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya nuna abin nan da na so ne miki bai ji daɗinsa ba. To inda kike ya a wajensa fa ya haka kike ya a wajena. Ba kuma zan so abin da zai cutar da ke ba. Don haka harkar nan yanzu a fasa, na janye ta. Ki je ki zaɓi wannan ranki ke so saboda yanzu rayuwa ta zo kowace ƴa mace ana ba ta ‘yancin kanta, bare ke ba yarinya ba ce. Kin san abin da yake miki ciwo, saboda haka ki zaɓi wanda ya miki daidai da hankalinki da tunaninki. Ki aure, zan aura miki shi. Ni kuma daga naira ɗaya abin da ya kama 500,000 in Allah yadda zan kashe miki, zan shige gaban ga an yi bikin nan lami lafiya bisa kwanciyar hankali.
To, baba, dan Allah dan Annabi in na ɓata ma rai ka yi haƙuri.
Ni ban yi wannan abun don in ɓata ma rai ba, amma don Allah ka yafe min.
Wallahi ni ba komai, in dan ni ne wallahi ba komai. Amma ban kira ki ba ne da wai raina ɓaci. Kawai wannan tsakanina da shi ne, amma wannan dai ba matsala in Allah ya Yauwa, yauwa, amin.
To na gode, Allah ya saka.
Na ji daɗi da iyayenmu suka aminta da soyayya da take tsakanina da ke.
To alhamdulillahi. Na fi kowa farin ciki, na fi kowa murna amincewan iyayenmu da haka. Da a ce iyayenmu ba su amince ba, da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Domin tuni na riga na sadaukar ma da zuciyata da kuma gangar jikina gaba ɗaya. Haƙiƙanin gaskiya bana ganin kowane ɗa namiji a cikin zuciyata in ba kai ba. Saboda haka na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna min wannan rana. Tuni na yi ma gurbi a cikin zuciyata na ajiye ka. Fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Godiya ta musamman ga manzo mafi daraja da ya ƙwato wa dukkanin wata 'ya mace 'yanci. A gaskiya zan zauna da ke dimin da'iman, kuma babu wani dalili da zai yanke alaƙa da take tsakanina da ke.
Ai na gode wa Allah da muka fita lokacin jahiliya. Domin yanzu kaga na kafa tarihi akan 'yan mata. Saboda a lokacin jahiliya ba a san so ba, yanzu ni kuma na riga na san daɗin so, na san zama da masoyi, kuma zan ci moriyar so in Allah ya yarda.
To na gode, ina ganin ni zan koma.
Da wuri haka?
To ki bari ai za mu yi waya.
Waya kunne ne kawai yake jin sauti, amma ba ta gamsar da idanu abin da yake son kallo.
Gaskiya zancen ki gaskiya ne, amma ina so ki min uzuri saboda akwai wasu abubuwa da nake so na je na yi, kuma abubuwan suna da nasaba da ni da ke. Na tafi.
A dawo lafiya, Allah ya tsare mun kai, dawo mun da kai lafiya.
Kin ga gwanda da kika gaya masa. Yanzu da kika gaya masa ai mun samu mafita. Ni da ke gaba ɗayanmu. Don kin san auren soyayya shi ya fi riba a rayuwar mutum. Musamman ma 'ya mace. Shi ne zai sa ta jin daɗin rayuwa. Kin gani haka ya fi.
Allah ya sa mu dace.
Amin wallahi.
Idan kin gama ina son ganin ki.
Ina zuwa.
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa wasiyata. Wasiyata.
Wannan
Wasiya.
kuɗin sadakin ki ne. Ba ni da iko ko damar da zan ci wannan kuɗin. Idan kuma har na ci wannan kuɗin, na ci wuta balbal. Duk da ina matsayin mahaifinki, ba ni da damar da zan iya amfani da wannan kuɗin. Sannan ki yi amfani da shi don kuɗinki ne halak malak. Ki yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Sannan kuma game da maganar kayan ɗaki, na gama kammala komai. Sannan kuma mijin da za ki aura, na yi bincike a kan shi sosai. Na tabbatar da yana da asali kuma yana da ɗa'a, yana da biyayya, kuma sannan yana da sana'a. Don haka na gama komai.
Baba, na gode da kulawar da kuka bani tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana. Gashi lokaci ya yi da kuka aurar da ni a tafarki na gaskiya. Na gode.
Daina fargaba wajen tambaya ta hakkinki da yake kaina. Hakkina ne in biya miki kuɗin makaranta, domin hakkinki ne ni a kaina. Ba zan taɓa lamunta ki tambayi wani ƙaton banza a waje ba. Allah Ubangiji shi ya ɗora min wannan nauyin. In baki ilimi, na baki tarbiyya, na baki abinci da sutura, na aurar da ke. Hakkina ne, kuma ina roƙon Allah ya bani nauyin sauke, ya bani ikon sauke wannan nauyin da ya ɗora min, domin bani da ansan da zan iya gaya mishi ranar gobe kiyama. Ke kuma ina son duk inda kika je ki ji tsoron Allah. Ki sa a ranki Allah yana ganin ki. Kuma wannan karatun da kike san dan me ma kike karatun. Sannan ki tabbatar cewar kin wakilci addininki, ƙasarki, al'adarki, ƴan uwanki da dukkan maƙota. Kin ji ko? Allah miki albarka. Tashi ki je.
Na gode.
Gobe in Allah ya kai mu zan baki da safe ki kai musu. Yawwa.
To baba, na gode.
Allah ya albarka.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Da Allah malam, baka ga wanda ya aika ya salama da ni ba?
Ni ne. Ai wannan zamani da muka shigo kin san ko mahaukaci yana nemo kansa abin da yake so. Ballantana mai hankali.
Kai ne?
Tas. Ma
To, ina fatan dai lafiya.
a'a, yi lafiya kalau.
To in banda kai abunka, ta ya za a yi dangantaka mai hankali da mara hankali ta yiwu? Ya kamata a ce ka sa ma kanka hankali, ka je ka nemi mahaukaciya ƴar uwarka, amma ni sai mai hankali. Ka san na fi ƙarfi.
Wai wai. Ai mahaukaci ne ni gangariya.
To bari ka ji in gaya ma, ka je ka nemo mahaukaciya ƴar uwarka, ni na fi ƙarfin ka, kaga tafiya na.
Tab. Ai ko tsaf zan jaza miki bala'i dan na hango abin da zan yi. Tunda Allah ya sa a tseguminku da tsugudidi da munafunci kuka haƙa rijiya ƙofar gidanku. Wallahi ciki zan zuluma. Wallahi. Allah ciki zan zuluma inda muke so ni ba. Wallahi da lahi. Ba ki ji ba. Wallahi rijiyar ƙofar gidanku zan faɗa. Wallahi tallahi zuluma zan Allah.
Ya haƙuri dan Allah, tsaya tsaya tsaya, ya haƙuri, na ji na yadda na amince zan aure ka bayan shekara ɗaya ka dawo a ɗaura mana aure.
Wallahi da na ja miki bala'i. Da ciki zan zuluma in yi tsalle hede ki hede ki danjam.
Nan da shekara ɗaya ka zo a ɗaura auren.
Za a ɗaura dai.
Za a ɗaura, ya haƙuri, za a ɗaura.
Saboda tsaf sai in zuluma rijiyar nan.
Ya haƙuri, kaka za a ɗaura.
Wallahi. Kuma idan na dawo din aka ce ba kya nan.
Ina nan ma ina jiran ka, za ka same ni a nan ina jiran ka, Za a ɗaura auren, ya haƙuri.
Da duwatsu a buhu zan.
Ina zaman zama na mutum ya zo ya jaza mun bala'i da tashin hankali gidan nan. Wannan wace.
Assalamu alaikum. Kai baba.
Assalamu alaikum.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya gida jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya.
Na ma zan ƙarasa can gida ne, to shine na ce ya dace in zo in gaida kai kafin in wuce can ɗin.
Eh to madalla madalla, lafiya ko?
A lafiya ƙalau wallahi.
To madalla madalla. Wane ne?
A Nura ne.
To
Nura wanda yake zuwa gurin Zainab.
Zainab.
Eh, wallahi.
To madalla madalla.
Masha Allah. Wato ni zan ƙarasa can gidan.
To wai ina yarinyar nan take ne? Tun da na shigo ban ganta ba.
Na aike ta kai markaɗe.
Markaɗe ta kaiwa? To amma akwai abin da yake faruwa. Saboda na ga yarinyar nan a cikin wani irin yanayi lokacin ta kai min abinci na ganta tana cikin wani damuwa.
Ni dai bata gaya min ba.
Ke, abin da nake so da ke, ki gaya min gaskiyar magana. Saboda na san munafuncin ku na mata. Akwai abin da kuke kukkullawa wanda ba kya son in sani. Ita kuma yarinyar ƙarshenta abin da yake kullawa tana jin nauyin ta gaya min.
Mai gida, Allah ya huci zuciyanka, wallahi tallahi ban sani ba. Me ke faruwa ne kwata-kwata ka canja mun ga baki ɗaya akan yarinyar nan.
Dole in canja miki saboda na fuskanci cewar kin canja wani yanayi na munafunci. Ni ba munafiki ba ne ko ba zan zauna da munafiki ba. Za ki gaya min maganar nan gaskiya tsakaninki da Allah, duk rantsan ki fa ina jin sa ne kawai. Za ki gaya min abin da yake damunta ko ba za ki gaya min ba?
Wallahi tallahi ban sani ba.
Ya min shiru. To wallahi ki sani idan ba ki gaya min maganar nan ba, igiya ki ce take reto. To shikenan, tunda kin ki gaya min, bari Allah ya kawo ta, ni na tambaye ta. Kuma duk abin da yake damunta na san irin yanayin yadda zan yi in yi siyasar da zan shawo kanta har ta gaya min abin da yake damunta. In ta gaya min da sa hannunki a ciki, wallahi sai ranki ya ɓaci. Na kuka ki share hawayenki. Tunda ba kya son sa, ni ma ba na son sa. Dakata ki ji, lokaci ya wuce tuntuni da aka daina yin auren dole. Fatima, ina son ki saboda ke ‘yata ce, ƙwallin ƙwal, ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan yi miki abin da ba kya so ba.
Wasiyata, wasiyata,
Na ba ki dama, ki fidda saurayin da kike so. Fatima, ki share hawayenki.
wasiyata, ku kyautata
Allah ya miki albarka.
a harkokin
Amin.
Na kuma gode.
rayuwa. Wasiyata, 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 wasiyata.
Baba, na samu nasarar kammala karatuna, sakamakona ya yi kyau.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, a lallai abu ya yi kyau. Allah ya ƙara basira. Kuma abin da nake so da ke, a samu takarda da biro a rubuto mun duk abubuwan da za a kashe na wajen walima. Da kuma malamin da za a samu ya zo ya faɗakar a wajen ainihin wato muhimmancin ilimin ƴa mace a musulunci.
To baba, na gode. Allah ya ƙara nisan kwana. Allah ya ƙara arziki. Baba, Allah ya cika maka burinka a kaina.
Amin da albarka annabi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. A'a, wannan ni zan fara baba ki albishir. Ya?
Wasiyata, ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, wasiyata, wasiyata.
Salamu alaikum. Yawwa, barka dai. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ina da tafiya daidai.
Na'am, yana tafiya daidai.
To, bakina na zo ka ɗinke mu.
Ba zai yi ba.
Wallahi tallahi ka a?
Ba zai yi ba.
To wallahi sai ka ɗinke.
Ba zai yi ba.
Allah ko ni ko zan ɗinke da kaina.
Ba zai, a'a, ba zai yi ba. Ba zai yi.
Wallahi da kaina. Wallahi da kaina zan ɗinke.
Ba zai yi ba.
Allah ko
A'a, ka so gudu ka.
wallahi sai na. Kai kai kai. Ashe ba zai shiga ba.
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, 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 wasiyata. Binne mata da rayi haramin ne, hana mata gado haramin ne, mai da mata kayan gado haramin ne, hana mata sadaki haramin ne, yi wa mata auren dole haramin ne, hana mata walwala haramin ne. Jahilci shi kuwa ciwo ne, nasara ta samu a ƙarni ne. Wasiyata, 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 wasiyata. Yanzu walwala mata na samu nai, ilimi mata na samu nai, gado mata na samu nai, sadaki mata na samu nai, yanci mata na samu, har miji zaɓa mata ke. Auren dole yanzu ko ba a yi, ba a yi. Wasiyata, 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 wasiyata.
Yanzu kana irga? Nawa na sha?
27.
Kai! Ya kaɗan na ya. Ni da nake sa in sha 1000?
Lalle asara 27 ɗin.
Yawa.
Da hankali ne kuwa?
A ito malaman biyu ne dai, wasu sun ce ina da hankali, wasu sun ce ba ni da shi.
Da waye garanti ɗin?
Ito, garantin da gangariyar mahaukaci ne ni.
Kai.
Wallahi gangariya ne ni. Na mahaukata, don haka ƙara samun dubun nan da Allah gaggauta mu. In ga yanzu Allah ya tsina.
Ya daidai wannan ruwan yau ya ɗan yi sanyi.
Eh.
Wani yanayi ne na sanyi.
To, mai gida, yau na je gidan wan babana.
To.
Yau dai an raba gadonmu. Wan babana ya kira ni ya bani nawa. Sabida kana da haƙƙi a kaina. Shi sa zan miƙa maka gadon nan ka juya min.
Kin ganni ba ƙaramin matsala ba ne mutum ya ci gadon wani a addinin Musulunci. Na baki dama ki kai masa domin gaba yake da ni, domin ya juya miki, kuma Allah ya miki albarka. Haka ake son mace ta gari.
Babu komai, tunda ka ce haka, zan yi amfani da duk abin da ka ce min.
Abin da nema bayani kenan, lamarin nan ba zai yi ba. Kuma yarinyar nan ba ta ƙaunarka, ta ce ba ta ra'ayinka, ni ko ba zan wa 'yata auren dole ba.
Baba, yanzu ba hanyar da za a bi a daidaita wannan abin?
Tunda ta nuna ba ta ra'ayinka, ni kuma a halin yanzu ba zan mata auren dole ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, zuciyata ta aminta da ita, idan ban same ta ba zan rayuwata za ta iya zama cikin haɗari.
Kana buƙatar kenan in ce zan mata auren dole ta shiga uwa duniya, in neme ta in rasa? Idan kuma dan 200 ce da ka bani lokacin da ya zamanto cewar nake wajen sana'ata, ga 200nka da ka bani.
Baba, ba na baka ne ba ne dan toshi, kawai na baka ne dan alaƙar da nake so mu kulla tsakanina da ku, baba.
Mai gida, abin nan bai yi daɗi ba.
Ke, kada ki ƙare min ido. Ni ma lokacin da na aure ba akan ina ra'ayinki ba ne na aure ki ba. Akan dai mahaifana in musu biyayya ne yasa na aure ki. Saboda haka dole aka yi mun, amma yanzu kai ya riga ya waye, ba zancen auren dole.
Abin ya zama gori ne?
A ai ke kika ja, in ba dan kin ja ba zan yi maganan ne? Wa ya taɓa ji ko kuma yaushe na taɓa gaya miki? Haka nake haƙuri da ke, kawai nake zaune da ke har zuwa yanzu.
To, Allah ya huci zuciyanka.
Amin, amin. Kuma na gaya miki, na kuma jaddada miki, wallahi daga yanzu idan na sake jin kin kuma min irin wannan maganar, ranki sai ya ɓaci. Haka kawai. Tun da yarinyar nan ta ce ba ta ra'ayinsa, a ƙyale ta. Da ne can aka yi wannan jahiliyyar, amma yanzu ilimi ya wadata kuma kai ya waye, ba a taurin auren tilas. Eh? Ba a yi, sai ina kina so na ina son ki.
Me za mu gani? Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa wasiyata.
Tab idan. Ga gurin kwana a banza. Wallahi maganin sauro zan siyo. Duk inda na siyo maganin sauran 3,000. Tsaf zan ci gaba da kwana a gurin nan. Wallahi na samu gurin kwana, ga gidan su budurwata, ga gurin kwana. Da an daura mana aure a ƙarƙashin gada za mu tare.